بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبه ونبيه وصفيه سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العلي العظيم. In uwa masu daraja, masu kallon mu a cikin wannan tasha, a wannan shiri mai albarka, a wannan wata mai albarka, kuma mune muku sallama ta albarka ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin ɗaya daga cikin ni'imomin da Allah ya ma ɗan Adam gabaki ɗaya, kuma bil khusus waɗanda suka yi imani da samuwar Allah azza wa jal, suka yi imani da kaɗaita Allah azza wa jal, suka yi imani da manzannin da Allah ya aiko da saƙonni, shine samar da yanayi da lokuta da zamuna daban-daban wanda bawa zai iya samun dama ta kusanta ga Allah azza wa jal da kuma cin gajiyar halittar shi da Allah azza wa jal ya yi, kamar yadda Allah azza wa jal ya faɗa a cikin ayoyi daban-daban cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljannu da mutane ba sai don su bauta mini. Kenan bautar Allah azza wa jal ɗaya daga cikin, ko kuma mu ce shine babban hadafin samar da ɗan adam a cikin doron ƙasa akai. To ɗaya daga cikin yanayuka daban-daban da Allah ya samu ɗan adam wanda suke sa ya samu wannan bauta Allah azza wa jal, ya ci gajiyar halitta ɗin shi, ya samu kamalin shi, shine wannan wata na Ramadan mai albarka. Wannan ɗaya daga cikin sirruka da ni'imomin da Allah ya yi a cikin wannan wata na Ramadan shine saukar da Alƙur'ani mai girma. Allah azza wa jal a cikin Suratul Baqara a cikin aya ta 185 yana cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadan wanda a cikin shi ne aka saukar da Alƙur'ani mai girma, hudan linnas, shi Qur'ani shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, kuma akwai bayanai daki-daki, dalla-dalla na daga shiriya ɗin, wal furqan, da kuma abin da ke rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Idan muka nazarin wannan ayin Qur'ani ɗin, za mu ga cewa Qur'ani yana sai magana akan abubuwa daban-daban. Babba daga ciki shine me? Magana akan cewa meye hadafin saukan Qur'ani wanda aka sauka a cikin Ramadan. Saboda fahimtar hadafin saukan Qur'ani mai girma yana da alaƙa da ainihin samun karɓar bautar mutum ga Allah azza wa jal. Azumin da mutum ke yi a cikin Ramadan da sauran ibadoji na sallan da yake yi da sauran ayyuka na ibada daban-daban da muke karantawa a cikin littattafai wanda mutum ke samu ainihin kusanci ga Allah azza wa jal, ba sa amfanan mutum, ko kuma ce mutum baya samun cin gajiyansu da amfanarsu da fahimtar hikima ɗinsu da falsafarsu har sai ya fahimci hadafi na saukan Qur'ani mai girma. Saboda Qur'ani mai girma shine ya kawo wannan ibadojin, ya kawo wannan tsare-tsaren na bauta Allah azza wa jal. Babban hadafi na saukan Qur'ani mai girma shine shirya da ɗan adam zuwa ga hanya kamala, ga hanyar samun arziki wanda zai samu cin gajiyar halitta ɗin shi. Wannan ko ayoyi da yawan gaske gaske da sigogi daban-daban da salo daban-daban sun zo a cikin Qur'ani da suke magana akan ce meye hadafin saukar Qur'ani, meye hadafin saukar da wayannan ayoyin na Qur'ani mai girma. Ɗaya daga cikin, kama a cikin Suratul Baqara, akalla akwai ayoyi daban-daban, daga ciki akwai wannan ayin da karanta a yanzu, kuma akwai ayan farko da Allah ke cewa bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, cewa lalle wannan littafi ba kokonto a cikin shi, shiriya ce ga masu tsoron Allah azza wa jalla, ga masu takawa. Kenan Qur'ani shiriya ce, ya zo ne kawai saboda shiriya. Babban hadafin Qur'ani shine mene? Shine shiriya da ɗan adam zuwa ga kamalin shi. Daga wannan cewa hadafin saukan Qur'ani shine shiriya, za mu fahimci abubuwa da yawa daga ciki. Na ɗaya, kenan ɗan adam wata irin halitta ce wanda take da wani harafin da yake kai, wanda yake buƙata ya kai zuwa gare shi, wanda kamalansa da kuma harafin sama da shi a cikin duniya baya kammaluwa, baya haƙaƙuwa sai idan ya kai zuwa ga wannan harafi ɗin. Kuma wannan harafin da ya dace da ɗabi'an shi da adamtaka ɗin shi yana buƙatar a yi gadon shi ɗin shi, a shirar da shi a kai. Shi ya sama Qur'ani zai saboda me? Saboda ya shirar da adam zuwa ga wannan hanyar ta kamala da abin da ya dace da shi. Abu na biyu da za mu iya fahimta daga cikin cewa Qur'ani ya zo saboda shiriya, kenan ɗan adam wata irin halitta ce wanda ke da ƙabiliya, wanda ke da ability da capacity, wanda ke iya karɓar shiryarwa. Kenan kowace halitta ana shirya da ita ne zuwa ga abin da ya dace da ainihin irin yanayinta, saboda akwai nau'in shiriya daban-daban, kamar da Qur'ani ke gaya mana a cikin Suratul Taha ta bakin Annabi Musa alaihi salam, lokacin da yake amsa tambaya ko kuma ishkalin da Fir'auna ya yi mishi, yana cewa Lokacin da yake cewa faman rabbukuma ya Musa, waye wannan ubangiji ku ya kai Musa? Sai ce rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalaqahu thumma hada. Ubangijinmu shine wanda ya ba kowace irin halitta zubinta, tsarinta, sai kuma ya shirya da wannan halitta zuwa ga abin da ya dace da ainihin tsarinta. Kenan kowace irin halitta tana da tsarinta wanda ya dace da shi. To shi ma ɗan adam a matsayin cewa shine halitta Allah, babban halitta Allah azza wa jalla a doron ƙasa, mafi kamala halitta Allah azza wa jalla a doron ƙasa, wanda kuma za mu iya cewa duk abin da ke cikin duniya ga baki ɗaya an halicce shi ne saboda ɗan adam. To shi ma ɗan adam ɗin yana da hadafin da wanda wannan hadafi ɗin ya dace da ɗabi'ansa da kamalansa. Akan wannan kenan zai iya karɓar shiriwa, yana buƙatar a ce abin nan a yi gadon shi ɗin shi, a shirin ce zuwa ga wannan hadafi ɗin, saboda idan ba haka ba shi kaɗai kawai ba akwai yawanci ba zai iya kai zuwa ga wannan hadafi ɗin ba. Ta babin tausayin Allah azza wa jal da rahama Allah azza wa jal da karimci na Allah azza wa jal, sai ya samu shi da hanyoyi daban-daban da ainihin channels, kanawat daban-daban wanda zai iya kaiwa zuwa ga shiriyan shi, zai iya kaiwa zuwa ainihin ga hadafin da aka halarci shi saboda shi. Wannan shine cewa na Qur'ani ya zama shiriya ga mutane ga baki ɗaya, hudan linnas. To tambaya, ta wa'annan hanyoyi da adam zai iya kaiwa zuwa ga kamalin shi? Kafin mu kawo nan ma, tambaya ta asasi shine cewa menene wannan kamala din? A dunkule, meye wannan harafin da aka halarci ɗan adam saboda shi wanda ya iya dacewa da ɗan adam? Kallon yanayin ɗan adam da yanayin halitta ɗin shi da kuma kallon irin zubinsa da ya dai sha bamban da sauran halittu daban-daban, ta nan za mu iya fahimta kenan irin yanayi da kuma irin shiriya da kuma irin harafi wanda shine ya fi dacewa da ɗan adam akai. Ɗan adam halitta ce wanda take ta ƙunshi abubuwa daban-daban, ta ƙunshi wasu nau'uka na yanayuka daban-daban wanda babu irin wannan yanayuka da a cikin sauran halittu. Da irin wannan yanayi na ɗan adam da abin da yake da shi na ɗabi'an shi, na yanayin halitta ɗin shi, da abubuwan da ya mallaka wanda su ne tushe da kuma asali a cikin halitta ɗin shi, ya sha bamban da sauran halittu ga baki ɗaya. Kuma wannan ba shi dama ya zama yana da na matsayi na musamman a cikin duniya, wanda akan wannan ne ma Allah ya aiko annaba alaihi salam da manzanni, ya saukar da Qur'ani da littattafai daban-daban, daga cikin akwai Qur'ani mai girma don ya zama hudan linnas. Akan wannan ma ya zama ya samu fifiko akan sauran halittu ga baki ɗaya. Na ɗaya, ɗan adam ba halitta ba ce ba a magan Qur'ani mai girma, ɗan adam ba halitta ce ba fariga ba. Ma'ana halitta fariga kamar abin da yake za mu ce kamar kwalaba ko wani abin da yake aka buɗe a ciki wanda babu komai a ciki sai abin da aka sami shi. Wato ɗan adam ba kaset ba ne ba, ɗan adam ba rikoda ba ne ba wanda ba ta iya magana sai kawai abin da aka samu ta take furtawa. Idan ka kawo kaset misali ko kuma wani siri, baya magana, iya abin da ka sami shi kawai shi zai furta. Idan ka kunna kaset ba wani sauti a cikin shi. Duk abin da ka sami shi ne na waƙa ne ka sami shi ko karatu ka sami shi, komai ka sami shi, dan idan ka kunna a lokacin zai furta abin da ka sami shi. Ɗan adam ba haka ba ne ba. Ɗan adam ya zo a cikin asali akwai abin da ya mallaka na wasu, yana da wasu characters, wasu ɗabi'u, wasu nau'i na halitta da Allah ya zuba a cikin shi, wanda duk abin da za ka yi ma ɗan adam na tsari ko kuma na tunani ko wata makaranta ta aƙida, idan bata dace da wannan ɗabi'a ta asali wanda Allah ya halicci ɗan adam a kanta ba, to ba a samun kenan cimma hadafi. Za a samu wani irin ɗan adam ne a cikin doron ƙasa wanda ba zai cimma hadafin da aka halicci saboda shi ba, kuma zai zama musiba ga kansa, ya zama musiba ga al'umma, ya zama musiba ga duniya ga baki ɗaya. Wannan halitta, wannan zubin halitta shine abin da Allah ke kira fitra. Allah na cewa a cikin suratul Rum, bismillahir rahmanir rahim, fa'akim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Ka tsaye da kanka, fuskanka, ka tsaye da kanka ga addini tsayayye. Wannan addini din shine mai shine fitratallahi allati fatara an-nas 'alayha, shine halittar Allah da Allah ya halicci ɗan adam, ya halicci mutane a kanta. La tabdila khalqillah, ba musanya, ba canzo ga halittar Allah. Zalika ad-dinul qayyim, kuma wannan abin da muka ambata na fitira shine addinin tsayayye, walakin aksarun nasi la ya'lamun, amma mafi yawan jama'a ba su sani ba. Fitra a lugar Larabci ta zo ne akan abin da ake ce mishi fi'ila, wazanin fi'ila. Idan kalmomi suka zo a wazanin fi'ila a lugar Larabci, kamar yadda muka karanta a cikin ilimin sarf, wazanin fi'ila, kalmar mace ta zo akan wazanin fi'ila tana da ma'ana ta daban, suna kiranta ismul hayya. Misali, idan mutum ya ce jalasa jalsatan, mutum ya yi zama, wannan mutum ya zauna, jalasa zaidun jalsa, Zaidu ya zama. Wannan jalsa ɗin suna kiransa ismul marra, kamar kina so ɗaya ya zama. Abinda kawai wannan ke nuna shine cewa Zaidu ya zama so ɗaya. Amma idan kace jalasa jilsa da kisra, ka samu wannan jimin kisra, to wannan suna kiransa ismul hay'a, shine cewa akwai wani irin nau'i na zama da yayi ba ko wani irin zama ba. To a cikin wannan ayan Allah ta'ala cewa yake fitratallahi allati fatara an-nas alaiha.
Fitra ce sai sa kisra kenan addinin Allah wani irin tsarin da Allah ya halicci ɗan adam akan shi, wanda shi fi dacewa da tsarin ɗan adam akai. To me wannan fitra ɗin? Menene ɗan adam ya mallaka a cikin halitta ɗin shi, wanda duk wani tsari da kuma kowace irin makaranta ta tunani ko ta aƙida ko duk wani tsarin da za a zo mu ɗan adam da shi, idan ba a kalli ainihin yanayin halitta ɗin shi ba da yanayin zubin halitta ɗin da Allah ta'ala azza wa jalla ya zuba a cikin shi ba, zai zama a banza, zai zama haba'an mansura. Na ɗaya, ɗan adam ya mallaki akal, hankali. Hankali shine babban miza da ɗan adam ya bambanta da sauran halittu gabaki ɗaya. Ko kuma mu ce aƙalla halittun da ke tattare da su a duniya, hankali ne ya ainihin bambanta shi. Wannan hankalin me ya aikin shi? Da shi yake tunani, yake tantance abubuwa, abubuwan ƙwarai da ba na ƙwarai ba a cikin fagage daban-daban a rayuwar shi. Allah azza wa jalla yana cewa: "Huwa allazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun." Shine wanda fitar da ku daga cikin abin cikunnan iyayenku mata, ba ku san komai ba a lokacin da ku zo a duniya din, amma sai ya baku wasu wasa'il, wasu hanyoyi, ya siya muku ji, ya siya muku gannai, kuma ya siya muku zukata, af'ida da ma'ana hankula a nan da sauransu, wanda su mutum ke tunani da su. Da wannan akal ɗin ne da irin wannan sauran wa'annan hanyoyin da mutum ke aiki da su a duniya na ji da gani, da su mutum zai iya amfani sai ya gode ma ni'imar da Allah azza wa jalla ya yi mishi. Ɗan adam halitta ce mai hankali, yana da al'akal da yake gane abubuwa daban-daban gaske, ya ga kusan ta hanyar hankali ma yake coverage na abubuwa daban-daban, tunanuka daban-daban, ya gano abin da ke daidai da abin da ba daidai ba. Bayan nan, bancin hankali, ɗan adam na da ainihin wasu abu buƙatu wanda shi ya mallaka a cikin ɗabi'an shi. Misali, ɗan adam ya mallaki abin da ake ce mishi maqulatul hub. Yana da so, son maili zuwa ga wani abu, kenan ƙauna da soyayya da samun nutsuwa a zuciya, ɗaya daga cikin abin da Allah azza wa jal ya halicci ɗan adam shi a cikin duniya. Kamar hubbul jamal, son kyawu a cikin yanayin abubuwa daban-daban. Duk abin da ke masa kyawu, ɗan adam yana maili da injizabi zuwa gare shi, karkata zuwa gare shi, wanda shi ma wannan nau'i ne da cikin abin da Allah ya halicci ɗan adam akan shi, da sauran buƙatu daban-daban, wanda su ne fitra ɗin, su ne gariza da Allah ya halicci ɗan adam akan shi. To amma tambaya, wa'innan abubuwan ɗin da Allah ya halicci ɗan adam akan su, na hankali da kuma na fitra da sauran abubuwa daban-daban, su kaɗai kawai ba su iya kai ɗan adam zuwa ga hanyar kamala. Da gaske ɗan adam akwai buƙatu dawwammamu da yake da su a duniya. Ɗan adam a ɗabi'an shi na son kamala, cimma kamala. Me kamala? Za ka gane duk abin da ɗan adam ke na hankoro a duniya, yana so ya cimma wani jin daɗi da wani irin kwanciyar hankali da wani irin samun natsuwa a duniya da arziki mara iyaka. Shi yasa duk hankoron da yake, duk kai da kawun da yake yi da sa'ayin da yake yi, bai dai kai ga zuwa ga wani gaci, baya natsuwa a wannan wurin idan sai idan ya ƙara a kai. Idan ɗan adam ilimi yake nema, baya kaiwa zuwa ga wani haddi wanda za a ci ya ƙoshi da shi. Kullum cikin neman ilimi yake, kullum cikin neman ƙari yake a kai. Saboda me yasa? Fitira ce. Fitiransa tun da ya taso a duniya yana neman ilimi, yana bahasi akan abubuwa. Malamai suna ba da misali akan cewa tun mutum na jariri, fitiran shi, tun yana jariri, fitiran shi tana neman ilimi da son sanin haƙiƙanin abubuwan gasken gaske. Inda za ka aje jariri ko kuma za ka aje ƙaramin yaro a cikin ɗaki wanda ya fara yin rarrafe ko ya fara takawa, za ka ga hannunsa, duk abin da kai akan hannunsa yakan taɓo shi, ya sa a bakin shi. Yanzu yana so ya san cewa wannan abin menene, ya yake. Kila ma zai dinga aunawa a cikin bakin shi cewa kila ko irin abin da ya saba da shi ne na madaran da yake samu daga ainihin mahaifiyan shi. Kenan fitrar ɗan adam tana bahasi akan gaskiya, akan cimma reality, akan kudu abin take bincike akan shi, da gane me ya ƙolin abin da ke cikin shi. To kullum ɗan adam lokacin da yake ta ilimi, yake ta bincike abubuwa ta hanyar ilimi, baya ƙoshi. Kamar yadda zuwa a riwaya cewa manhuman la yashba'an, mutum guda biyu ba sa ƙoshi, mai neman duniya da kuma mai neman ilimi a kai. Wato mai neman ilimi kullum cikin ba, kullum yana ƙara kaiwa zuwa ga wata gaba, yana ƙara samun ci gaba. Haka ma mutum idan dukiya yake nema, jin daɗin duniya yake nema, ko shayoyin duniya, shi ma baya kaiwa zuwa ga gamsuwa ga wani haddi. Duk haka ma idan adam mulki yake nema, shi ma baya samun gamsuwa. Wato kenan ta nan me za mu fahimta shine cewa ɗan adam yake buƙata, wani irin jin daɗi yake buƙata, da kwanciyar hankali da sa'ada, arziki, happiness yake buƙata, mara iyaka yake buƙata a kan shi. Amma inda ke kuskure shine me? Ya ɗauka cewa wannan jin daɗin da wannan sa'ada ɗin da wannan salama a ina ke samun ta? Ana samun ta ne a cikin ilimi, ana samun ta ne a cikin mujarradin karatu kawai, ko kuma ana samun ta ne a cikin mujarradin mallakan tarkacen kayan duniya da na ni'imomin duniya da kuma shawace-shawace, ko kuma ana samun wannan jin daɗi ne da wannan kwanciyar hankalin a cikin samun mulki da iko ko dukiya da sauran abubuwa. Shi yasa idan kai zuwa ga wannan abin, sai kuma ya ga cewa bai sami kwanciyar hankali a kai da sauransu ba. Alhali dama ya yi kuskuren misdaq.
Inda ake samun kwanciyar hankali, ake samun sa'ada, ake samun arziki mara iyaka, ake samun kamala mara iyaka, shine idan mutum ya haɗa kansa da ainihin hadafin halittar shi, shine ya ainihin sami kusanci ga Allah azza wa jal. Ta hanyar haɗuwa da Allah azza wa jal ake samun jin daɗi da kamala mara iyaka, ake samun gamsuwa, ake samun buƙatu duk da ke buƙata a ta hanyar ruhinsa da kuma jikin shi. Allah azza wa jal yana cewa a cikin wata aya yana cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wayanda suka yi imani, suka gaskanta Allah azza wa jal, suka gaskanta sakonnin Allah azza wa jal, zukatansu suna samun natsuwa da ambaton Allah ne. Sai Qur'ani ya kawo ta'abiri mai balaga yana cewa ala, ku saurara, saboda jin hankali. Duk wani abu da za ku dinga saurarawa cewa zai kawo muku kwanciyar hankali da sa'ada da kamala a duniya, ba shi ke kawo sa'ada ba. Kuna so ku samu sa'ada, ku samu kwanciyar hankali, ku samu natsuwa, ku samu kamala mara iyaka, to ku saurara, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Allah ne kawai zukata suke samun natsuwa. Wannan bi dhikrillah jar da majrur ne. Ina so in kawo nukta da ke cikin ta balaga. Jar da majrur a nan a matsayin khabar in mun tafi akan ra'ayin malaman Kufa, ko kuma a matsayin muta'allaq da khabar din shi. Ka'ida a nahu, idan aka samu mubtada da khabar, to khabar abin da mubtada ke fara gabata sannan khabar. Wato kenan inda za mu bi ainihin asasi na Larabci, sai mu ce kenan kila abin da mutum zai tsammani shi shine cewa min ayan ta ce haka, ta ce tatma'innul qulubi bi dhikrillah, zikata suna samun natsuwa da ambaton Allah. Amma sai ya akasa, sai ce mi bi zikrillah tatma'innul qulub. Sai ya fara kawo khabar din, labarin kenan, sannan sai ya kawo mubtada. Idan aka kawo khabar aka gabatar da shi akan mubtada, akwai abubuwan saƙonni na balaga da yake nunawa a ciki. Ɗaya daga ciki shine alhasar, keɓantawa. Da Qur'ani cewa yayi tatma'innul qulubi bi dhikrillah, zukata suna samun natsuwa da ambaton Allah, wannan baya kure cewa kuma zuciya za ta iya samun natsuwa da wani abu daban wanda ba ambaton Allah azza wa jalla ba. Amma da ya ce bi dhikrillah tatma'innul qulub, wannan yanzu ya kawo hasar da takaitawa. Ba a samun wata hanya ta samun natsuwar zukata in ba ta hanyar ambaton Allah azza wa jalla ba. Shi yasa ya ce ala, ku saurara, bi dhikrillah, da ambaton Allah ne kadai, tatma'innul qulub, zukata suke samun natsuwa. A taƙaice, kusancin Allah azza wa jal, biyayya ga Allah azza wa jal, ta hanyar bin Allah kaɗai ne mutum zai samu abin da yake buƙata. To tambaya, wa'annan tunda mun ce yanzu hankalin ɗan adam baya iya kawai shi kaɗai zuwa ga ainihin duk abin da mutum ke buƙata, zai iya yin kuskure. Abin da ke tsammanin cewa shine a nan zai kashe zuwa ga hadafin shi, zai ɗauka shi zai kuma ba shi ba ne ba. Sanin me yasa? Hankalinsa yana da iyaka, ba kuma yake ganowa ba. Na biyu, ilimin sa yana da iyaka. Allah na cewa wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba ku kuma na ilimi ba sai ɗan kaɗan. Ilimin tana da iyaka. Na uku, ɗan adam bai san haƙiƙanin duniya ga baki ɗayanta ba. Iya abin da kawai sani shine abin da yake bayyana gare shi. Ya'lamuna zahiran min al-hayati ad-dunya wa hum an al-akhirati hum gafilun. Akwai abin da ɗan adam bai idrakin shi ba wanda ya ɓoye gare shi masu yawan gaske gaske, kuma wannan abin da ya ɓoye gare shi yana da alaƙa da kamalansa da hadafin halitta ɗin shi da kuma arzikin da yake buƙata ya samu a duniya na kwanciyar hankali da sa'ada da jin daɗi da kuma haɓakan zamantakewa a cikin al'umma da ci gaba a cikin al'umma da wanda yake so ya samu. Wannan abubuwa da yawa sun ɓoye a kan shi akai. Kenan hankalin ɗan adam kawai baya isa. Haka ma iliminsa kawai abin da iyakantacce baya isa. Shi yasa za ka ga cewa al'ummomi daban-daban wannan sun samu ci gaba ta ɓangaren abin da haɓakan arziki, suna samun canji da lokaci bayan lokaci. Saboda me yasa? Saboda ilimin su da hankalin su gajartacce ne. To yanzu muna son magana cewa dan ɗan adam yana da tawaya a cikin hankalinsa da iliminsa ba iyakantacce, wacce hanyar Qur'ani ya amfani da ita domin kammala masa wannan tawayan da yake da ita da kuma cike mishi wannan gibin da yake da shi domin samun kaiwa zuwa ga kamala. Insha Allah wannan nukta din, wannan gaba din shine za mu dora a cikin zama na gaba insha Allah, idan Allah mai kowa da komai ya kai mu. Muna muku fata alheri da kuma fatan shan ruwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.